من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به إن كنت واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 20 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. A ci gaba da karatunmu na tafsirin wannan sura mai albarka, Suratul Hijri, a cikin wannan littafi mai albarka Diya'ut Tawil, littafin Sheikh Abdullahi bin Fodiyo tagammadahu Allah bi rahmati. A insha Allahu inda za mu tashi kamar ɗan komawa ba ne kaɗan, wato aya ta 73 insha Allahu idan za mu tashi insha Allah. Fa akhadhatuhum as-sayha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأخذتهم الصيحة مشرقين.
Na'am.
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
To Allah ya ce fa akhadhatuhum as-sayha, sai tsawa ta mala'ika Jibril, sai tsawa ta kama su, wato an sa mala'ika Jibril ya musu tsawa, ya yi musu tsawa, wannan tsawar sai ta halaka su gaba ɗai. Sai hatu Jibril, tsawar Jibrilu, fa halaku, duk sai sun ka halaka. Mutanen Annabi Lutu alaihi salam duk sai sun ka halaka saboda wannan tsawar, saboda sun yi gaggawa sun isko Annabi Lutu a gida ne, waɗannan bakin suna cikin gida, sai sun shiga sun yi ainihin alfasha da su. To shine sai Allah ya aika mala'iki ya musu tsawa. Wa ta'biru bil akhazi, an kai amfani da kalmar al akhazu, fa akhadhatuhum as-sayha. Abin da yasa an kai amfani da wannan kalma, wato isharatan ila kamalit tamakkuni, don ishara zuwa ga kammalan makkanuwa gare su, an riga an damƙe su damƙa, har aka kwatanta da cewa waɗanda an ka kama su da hannu, aka ce fa aka zaku musaiha, tsawa ta kama su. Mushriqina, tun da sahe, wato bayan rana ta hito ko kuma sahiya ta yi ƙarara ta haske. Can kuma aka ce musbihina, wato tun da bayyana sahiya, tun fitowa alfijir. Wannan malam ya ce wato dakhilina fi waqti shuruqi subhi, wato suna masu shiga a lokacin wato hasken sahiya ta yi haske, aw shamsi, ko kuma lokacin hasken rana, rana ta yi haske. To fa qawluhu musbihina, can da Allah ya ce musbihina, yayi amfani da kalmar musbihina, zalik faqadaina alaihi faqadaina ilaihi zalika al'amru, zalika al'amra anna dabira ha'ula'i maqtu'un musbihin. Can da Allah ya ambaci musbihina, nan kuma da Allah sai ya ambaci mushriqina.
Kaga musbihina shine yake fara gabata kamin mushrikina. To sai malam ya ce, wato abin da ya faru waqata shuruqi subhi aw shamsi, fa qawluhu musbihina, tanda Allah ya ambaci musbihina bi itibari al-ibtida, ta lura da lokacin da halaka ta faru gare su, sadda an ka fara halaka su. An fara halaka su ne, wannan tsawa ta fara kama su tun daga lokacin da alfijir ya keto, sahiya ta yi. To daga wannan lokaci kuma aka ci gaba da halaka su har zuwa lokacin da rana ta hito ko kuma sahiya ta yi haske sosai. Shine wa mushrikina, ambatan mushrikina a nan bi itibaril intiha, isa lura da sadda abin ya ƙare, ma'ana sadda halaka su ta kammala. Faja'alna aliyaha safilaha, Allah ce sai mun ka maida wato saman wannan ƙasa, saman wannan garin na Annabi Lutu, an ka maida sama ƙasa. Faja'alna aliyaha, muka sanya samanta, safilaha, aka maida shi ƙasa, wato an yi musu juyewa waina ke. Wa amdarna alaihim hijaratan, kuma mun kai musu ruwan duwar watsu, waɗanda an kai ma ruwan duwar watsu waɗanda ba su cikin garin lokacin, wato suna wajen gari, sai a yi musu ruwan duwatsu, amma duk wanda a cikin garin an juya ƙasa da shi. Wato malam ya ce min su ji kuma wannan duwar watsun na laka ne wadda an dafa ta cikin wuta, an dafa ta ta zama harsassai waɗanda ake harbin su da su. Tinin tubiha bin nari, wato laka ce wadda an gasa ta da wuta. Wa taqaddama mazidu bayanihi, ƙarin bayani ne ya gabata. Inna fi zalika laayatin, a cikin wannan abu abin, na'am.
إن في ذلك لآيات للمتوسمين. وإنها لبسبيل مقيم.
To Allah ce inna fi zalika, wato game da wannan halakawa da aka yi ma waɗannan mutane na Annabi Lutu alaihi salam, waɗanda suka zan kafirai kuma suka zama masu aikata alfashin luwaɗi, wato la'ayatin, akwai ayoyi waɗanda suke nuna Allah shi kaɗai ne kuma suna nuna kammala ikon Allah. Dilalatun, wato akwai dalilai, dilalatin ala wahadaniyatin lahi, dalilan da ka nuna ɗayanta Allah. Don waɗanda abubuwa Allah ɗaya ke iya su, ya ɗauke ƙasa, a cire ƙasa baki ɗaya daga bakin inda aka buƙata, a yi sama da ita, a juye ke ta, a mai da saman ta ƙasar da wannan. Kun san Allah ɗaya ke iya wannan. Amma lil mutawassimina, ga masu nazari, waɗanda ka nazari su gane abubuwa da alamominsu. Ai ma'ana almutafarrisina, waɗanda suke da hasashe, allazina ya'rifuna shay'a bisamtihi, waɗanda suke sanin abu saboda alamar shi. In sun ga alama abu suna iya gane wannan abin saboda alamar shi. Sace lil mutawassimina. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam qala: ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku ji tsoron wato hasashe na mumini, saboda shi mumini yana dubi ne da hasken Allah, yana amfani da hasken Allah yadda yake fahimta abubuwa. Summa qara'a, sannan annabi ya karanta wannan aya, inna fi zalika laayatin lil mutawassimin. Ya karanta wannan aya don ta zama dalili bisa ga abin da ya faɗa. Wannan hadisi akhrajahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya hitar da shi, wa qala hasanun gharibun, ya ce hadisi ne hasan kuma gharib. Qala fi lubab tawili, a cikin lubab tawili ya ce wal firasatu ala nau'aini, firasa ta kasu gida biyu. Firasa ya ce firasa wato ta kasu gida biyu. An gane ko? Wato akwai abin nan, inna to wa bil lubab tawili wal firasatu ala naw'ain. A cikin lubab tawili ya ce firasa gida biyu take. Wato ahadiha, ɗaya su, ma dalla alaihi zahirul hadisi, abin da zahirin hadisin ya nuna, ma'ana wato annurin Allah, haske da Allah ka jefawa cikin zuciyar mumini, to da shi yake nazarin al'amura. Don haka annabi ya ce ku ji tsoron firasa ta mumini. To ita a ta farko, wa huwa ma yuqi'uhu Allah, shine abin da Allah ke abkar da shi fi qulubi awliyaihi, cikin zukatan waliyan shi. Ma'ana waliyan shi muminai, wancan da annabi ya ambata, ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru bi nurillah. Da idan aka ce auliya, waliyi shine wanda yake mumini kuma mai tsoron Allah, kamar yadda Allah fasara da kanshi, ala inna auliya Allah.
إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ce ala inna auliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Su wane ne? Allazina.
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah ce waliyan Allah la khawfun alaihim, babu tsoro gare su, saboda suna da natsuwa da alƙawalin da Allah ya yi masu, suna da cikakken yaƙini, suna da tawakkuli ga Allah, don haka ba su da wani abu da suke jin tsoro. Sannan wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi baƙin ciki ba ga abin da zai faru a lahira, saboda sun yi yaƙini abin da za su samu alkhairi wurin Allah. To su wane ne waliyan nan? Sai Allah ce allazina amanu, su ne waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaquna, sun kasance suna jin tsoron Allah. Kenan haza yadullu ala anna kulla mu'minin taqiyyin fa huwa waliyyun. Kenan duk inda aka samu mu'mini mai tsoron Allah to waliyi ne. Waliyi ba wani abu ne ba kamar yadda jahilai suke zaton walici, don su jahilai da 'yan bid'a abin da sun ka ɗauki walici, wato wanda ka iya ɓacewa ko wanda ka iya yin hira shine waliyi. To yin hira ba alama walici ba, alama shaidana da. Don mun gane ka kana hira sai mu ce kai shaidane ne, kana cikin ainihin bokaye. Saboda ainihin ƙolin waliyan Allah ai annabi a na farko. Kun ga annabi ko bai hira ko? Sannan in aka hidda annabi cikin wannan al'umma, wane ne mahi walici cikin wannan al'umma? Shine Abubakar Siddiq, sannan Umar, sannan Usman, sannan Ali. Kuma duk waɗanda babu wanda ka hira cikin su. Ashe ba hira a walici ba. A walici kamar yadda Allah ya ce ne, allazina amanu wa kanu yattaqun, waɗanda suka yi imani kuma suna da takawa, suna da tsoron Allah, suna kiyaye dokokin Allah, su ne ake ce ma waliyan, ba waɗanda suke yin hira ba, ba waɗanda ka ɓacewa ba, a ce ga shi ga wuri amma ba a gani ne saboda walici, ba gaskiya ba ne. Don manzon Allah ana gani ne, iyaka walici ko manzon Allah. Saboda haka waliyai su ne muminai masu jin tsoron Allah. To kashi na farko kenan, wato abin da Allah ke afkarwa cikin zukatan waliyan shi na fahimtar wasu abubuwa, wasu alamomi da za su yi amfani da su sai su fassara abu, abin nan kuma sai ya kasance kamar yadda suka faɗa. Wani lokaci ya kasance haka nan, wani lokaci ya zama haka nan. Fa ya'lamuna bi zalika ahwalan nasi, da wannan ne suke gane halayen mutane. Bi nau'in min al-karamati, tare da wani nau'i na karamomi wanda aka ba su. Wannan shine kashi na farko. Wasani, kashi na biyu na hasashe, ya hasul bit tajarub, shi ko yana faruwa saboda tajarub, ganin yau da gobe, sanin halayen mutane. Wannan yana sa mutum ya iya gane halayen mutane, har ya iya faɗin wani abu game da wani, kuma abin nan ya kasance haka nan saboda hasashen da ya yi.
Hatta ya ta'arrafa bi zalika ahwalan nas, har ya iya gane halayen mutane da wannan aida. Wannan shine hasashe na biyu. To qultu wa min ath-thani aw al-awwal, nace in ji Abdullahi bin Fodiyo, Allah ya mishi rahama, ya ce nace yana daga cikin na farkon ko kuma daga cikin na biyu din, wa min ath-thani aw al-awwal, daga cikin wanga na biyu din, wato shine wanda ake fahimta saboda tajarub, saboda ƙwarewa, saboda experience da ke gare shi yake gane waɗannan abubuwa, yana da ainihin ƙwarewa ga sanin halayen mutane da ɗabi'unsu. Ko kuma daga cikin na farkon shine abin da Allah ka jefawa cikin zukatan muminai waliyai tare da karamomi sai su gane abu. Wato daga cikin wanga na biyu ɗin ko kuma wancan na farkon akwai wagga magana ma haka ma hukiya, akwai abin da an kayo hikayar shi cewa anna shafi'iyya, Imamu Shafi'i wa Muhammad ibn al-Hasan da Muhammad ibn al-Hasan kana jalisain bi fina'il Ka'aba, suna zaune a farfajiyar Ka'aba, a farfajiyar Ka'aba kenan cikin masallaci mai alfarma, a farfajiyar Ka'aba. Fa dakhala rajulun min babil masjidi, sai ga wani mutum ya shigo a ƙofar masallaci. Kaga in an shiga cikin masallaci sai farfajiyar Ka'aba kamin a kai ga Ka'aba din. Fa qala ahaduhuma arahu najjara, gudansu daɗa ko shi Imamu Shafi'i din koko Muhammad bin al-Hasan, ɗaya daga cikinsu sai ya ce ina ganin wannan mutum kafinta ne. Wa qala al-akharu, shi kuma gudan ya ce shi ma ya faɗi abin da hasashe ne ya nuna mai, sai ya ce bal haddadan, ya ce a wannan ni kan abin da nika gani maƙeri ne. To mutane da suke wurin sun kajiya, fatabadara man hadara ila rajul fasalahu, wanda ke wurin sai yayi gaggawa ya isku wannan mutum sai ya tambaye shi. Faƙala, sai ya ce mai, yana tambaye shi ya ce malam mi asna'aka, yake tambaya da. Faƙala sai ya ce kuntu najjaran qablu wa ana al'ana haddadun, sai ya ce da ni kafinta ne. Maganan na farko kenan da ya ce kafinta ne, amma a yanzu ni maƙeri ne. Maganan na biyu ta yi gaskiya kenan. Kun ga magana kowanensu ta tabbata, kowane hasashen da ya yi ya zan gaskiya game da wannan mutum. Na farko ya ce kafinta ne, na biyu ya ce maƙeri ne. Da an ka tambaye shi ya ce da ni kafinta ne amma yanzu maƙeri nake. Qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya ce za'amatu sufiya, malaman sufaye sun riya waɗancan ƙannan kiristoci. Kun san su sufaye ƙannan kiristoci ne. Sun ka ce annaha karamatun, su abin da suka ce a'a karama ce kawai, wai da karama ce wato mumini yake yin hasashe har ya lura da wani abu wanda zai fassara shi game da wani mutum. Wa qala gairuhum, wasu su suka ce wanda ba su sufayen ba, bal hiya istidlalun bil alama, suka ce a'a ba wata karama bace, illa dai kafa dalili ne da wata alama da an ka gani. Wa min al alamati, kuma a cikin alama akwai ma la yabdu illa lil ahadi, akwai alamar da ba ta bayyana sai ga ɗaiɗaikun mutane. In akwai wata alama ga mutum wadda aka iya gane kaza ne, to ba kowa ka iya gane wannan alamar ba har ya iya cewa wani kaza yake ba. Ba kowa ta ka bayyana gare shi, ta bayyana ga wani, wani ba ta bayyana gare shi ba. Sun maƙala Ibn al-Arabi, sannan kuma Ibn al-Arabi ya koma cewa wa ma'a kauniha min ma'alimil mu'minin, tare da kasancewarta tana daga cikin abubuwan da an ka ba muminai na ilimi na hasashe su gano wasu abubuwa da su, amma dai duk da haka fala ya tarattabu alaiha hukumun, hukunci bai biyowa bayanta. Don wani ya yi hasashe, mumini ya yi hasashen wane kaza yake, to wannan hasashen da ya yi bai sa a yi ma wane hukunci da abin nan da ya yi hasashe. Ashe da zai yi hasashen cewa wane ɓarawo ne, ba hasashen shi zai hukunta a kace ma wane hannu ba.
Da hasashen shi zai nuna mai wani mazinanci na, ba da hasashen shi zai sa a jehe wani ko a mai bulolin wato zina ba na haddi ba. To hasashe bai tabbatar da hukunci, la yatarattabu alaiha hukuma. Sannan wala yu'khazu bihi mutawassim, shi ko wanda yayi wannan hasashen, wala mutafarris ko yayi wannan hasashen, to shi ko ba a kama shi da laifin. Kila yayi hasashe, sai hasashe ne ya nuna wancan mazinaci ne. Da wannan hasashen to ba a cewa a kama shi a yi mai haddi saboda ya yi mai ƙazafi, a yi mai bulala 80 na ƙazafi, don hasashen shi ya nuna mai haka. Wato ba a kama wanda hasashe ya tabbata a kan shi, a kan shi kaza ne, a yi mai haddi. Kuma ba a kama shi wanda ya yi hasashen da ce ma shi ma a yi mai haddi ya wa wani ƙazafi. Li'anna madarikal ahkami ma'luma, don mariska hukunce hukunce, abinda ka sa hukunci ya tabbata ga mutum to sananne ne shar'an, a shari'ance, mudrakatan qat'an, ganowa ta haƙiƙani yanke, an riski abin nan cewa haka yake yanke. To da ni aka yin yanke da abu, walaysatil firasatu minha, firasa ko ba ta cikin abubuwa da ake yanke hukunci da su a tabbatar da cewa abin haka yake, kamar yadda ake tabbatar da hukunci da ayar Qur'ani ko da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su tabbata da cewa in an ka samu shaida guda huɗu wani yayi zina, a jehe shi ko a mai buloli idan ya zan ba motsani ba. Ko shaidanni sun tabbata guda biyu, wani ya yi sata, abin da ya sata kuma ya kai rubu dinari, kuma daga cikin filzu yayyo, cewa a yi mai yanke mishi hannu. To ire-iren waɗannan da suke tabbatar da hukunci, to firasa ba ta ciki, hasashe bai ciki. Saboda haka ba a yin hukunci da hasashe. Wa innaha labisabilin muqimin, to ita garin nan, garuruwan nan na mutanen Lutu, ƙura ƙaumi Lutin, garuruwa na mutanen annabi Lutu waɗanda Allah ya aika mala'iki ya yi musu tsawa sun ka halaka, labi sabilin muqimin, suna nan aje, suna nan tabbace ga hanya. Ma'ana masu bin hanya suna ganin alamomin garuruwansu, alamomin garuruwan kenan, kamar Allah ya aje su ba su bacewa. Wanda duk ya bi inda wuri yake zai ga alamun gidajensu ga sunan, irin kuhan ginoni da sauransu ga sunan, alamar dai cewa mutane suka yi zama wurin. Sabitin, tabbatacce, yasluquhu quraishun wa gairuhum, Quraishawa suna bin wannan hanyar suna ganin kuhansu, da ma waɗanda ma ba Quraishawa mutanen Makka ba, in za su ta ina? Ila Sham, zuwa ga Sham. Wa yarawna atharaha, suna ganin alamun kuhan gidajen nan na mutanen Annabi Lutu. Amma afala ya'tabiruna, wai ba su lura, wai ba su wa'aztuwa su lura da wannan? Afala ya'tabiruna zalika? Inna fi zalika, Allah ce a cikin wannan halakawar mutanen Annabi Lutu alaihi salam, la'ayatan, akwai wata irin aya wadda take lil mu'minina, ga mu'minai, billahi wa rasulihi, waɗanda suka yi imani da Allah da manzon Allah, to su suke ganewa.
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Wa in kana ashabul aikati.
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين.
Allah ce inna fi zalika la'ayatan lil mu'minina, a cikin wannan halakawa wadda Allah ya ma mutanen Annabi Lutu da garuruwansu akwai aya, amma ga mu'minan da suka yi imani da Allah da manzon Allah. Su abin ka zama aya gare su cewa fa saba ma manzanni, rashin imani da abin da manzanni suka zo da shi bai haifa komi na alkhairi, sai dai ya haifar da sharri. Sai ya zan aya gare su wadda za ta su yi imani. Wa in kana ashabul aikati la zalimi. Wa in kana, lalle Malam Abdullahi ya ce in mukhaffafatun, mukhaffafa ce, ma'ana mukhaffafatun min as-saqila Wasmuha mahzufun, daga saƙila ce mai shadda an kai ta khafifinta, sai aka shahe sunanta. Ma'ana wa innahu, inna ce mai shadda, sunanta kuma damiri ne, damiru shani. Wa innahu, lalle yadda al'amari yake, kana ashabul aika, mutanen kuncin itace su ne wato mutanen Annabi Shu'aibu. Kanu wato abin nan lazalimina, azalimai ne. Wa in kana ashabul aikatu lazalimina, lalle yadda al'amari yake, wato mutanen kuncin itace sun azalimai ne. Wannan lamu mun ce in mukhaffafatu min as-saqila. Wannan lamu lazalimina ana kawo ta, ana ce mata lamul fariqa, lamun mai bambantawa. Me take bambantawa? Tana bambanta in annafiya da in mukhaffafatu min as-saqila. Dan yanzu inda ba da wannan lamu faɗin, ana iya ɗaukar in nafiya ce wadda adda ma'anar ma. An gane ko? Wa in kana ashabul aika, a ce mutanen kunci ba su zamo ba zalimina azalimai. Ga larabcin yana yawa a ce hakan, amma kuma ga ma'ana ba zai ɗauki haka ba, saboda abin da ake so a tabbatar zaluncinsu, ba kore zaluncinsu ba. Saboda haka lalle ne wannan in mukhaffafatun min saqila ce, sunanta ko an shaye shi, sai an haka wannan lamu don ta ƙara bambantawa tsakaninta da ainihin in wadda take nafiya, don ga a doki nafiya ce. Wato azzalimai ne su mutanen kuncin nan. Me azzaluncin su? Bi takazibi Shu'aib, saboda ƙaryata Annabi Shu'aibu da suka yi. Ashabul aika, mala ya ce al aika a giba, kuncin itace, qurba Madayana, wanda ke nan kusa ga Madayana. Madayana gari ne wanda Annabi Shu'aibu yake a gare shi, garin Annabi Shu'aibu. Wa hiya shajaru, su ne itatuwa almutakasim masu duhu, inda itace suka game suka sumuke suka yi duhu, shi aka ce magiba. Wato su ne kuma aka ce al'aika, al'aika bi ma'ana algiba. Wa kanat amata shajarihim almuqla, mafi yawan itacen wannan garin itace ne na goriba, itacen goriba ne. Ai shajaru daumi, itacen goriba su an mafi yawan itacensu. To sun game sun surmuke sun yi duhu. Su wane ne mutane, su wane ne ashabul aika ɗin nan waɗanda Allah ya tabbatar da cewa su azzalumai ne saboda sun ta manzo su Annabi Shu'aibu? Su ne qaumu Shu'aib, mutanen Annabi Shu'aibu. Wa hum qaumu Shu'aib, mutanen Annabi Shu'aib. Bu'isa ilaihim, shi Annabi Shu'aibu an aiko shi ne ga mutanen wannan garin ashabul aika. Sannan wa ila ahli Madayana, kuma an aiko shi ga mutanen Madayana. Don haka shine manzo ga ashabul aika, kuma shine manzo ga mutanen Madayan. To su la zalimi na bi takzibi Shu'aib, sun kai zalunci da ƙaryata Annabi Shu'aib. To me ya faru gare su? Fantaqamna.
فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
To da sun kai zalunci, fantaqamna minhum, muka ukubantar da su, muka yi musu intiƙami, muka yi musu azaba sakamakon ƙaryatawar da suka yi. Bi an ahlakanahum, mun ka halaka su bi shiddatil harri, da tsananin zafi, da tsananin zafi Allah halakar da su. Wa innahuma, su mutanen Annabi Lutu da kuma mutanen Laika, ko kuma mutanen Madayana da mutanen Laika, to waɗannan mutanen guda biyu, wato ƙura ƙaumi Lutin, garuruwan mutanen Annabi Lutu, wal aika da kuma ashabul aika, au koko Madayana wal aika, koko da Madayana da aika, dalla ala Madayana, abinda ya nuna da Madayana, wato zikirul aika, saboda aika kusa ne ga Madayana.
To su biyu ɗin nan, da mutanen Annabi Lutu da mutanen Aika, labi imamin mubinin, suna ga hanya wanda yake bayyananne, wadihin, bayyananne. Afala ya atabiru yu'tabaru bihim? Shin wai afala ya atabiru bihim ahlu Makka? Wai mutanen Makka ba su la'akari su lura da su, su zo su yi imani da manzonsu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ga waɗanda sun ka halaka Annabi Shu'aibu an halaka su, su suna zaton a ƙyale su su ƙaryata manzonsu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai ya kamata su lura da su, su su zama abin lura gare su. In gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ya kamata ka sa naka ruwa. Su ya kamata su wa'aztu. Wal imamu fil asali masdarun ma'anahu ma yu'tammu bihi. Idan an ka ce imamu, ga asalin lugar Larabci me ake nufi da imam? Masdar ne, ma'anahu, abin da an ma'ana ta, ma yu'tammu bihi, abin da ake koyi da shi. Inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. Abinda ake koyi da shi, shi aka ce ma imam. Yutlaqu ala tariq, kuma akan yi amfani da shi ga hanya, a ce ma hanya, kamar da ya zo nan, wa innahum labi imamin mubin, suna ga hanya bayyananna. Li'anna al-marata ta'tammu bihi, saboda masu bin hanya suna koyi da hanya ne. Kaga duk wanda ka bin hanya, to hanya yake koyi da ita. In hanya ta yi kwana ta yi dama, shi ma yayi dama. In ta yi kwana ta yi hago, shi ma yayi hago. In ta yi gangare, shi ma ya gangara. In ta yi hawa, shi ma ya yi hawa. Kaga me yake koyi da shi? Hanyar. Don haka ita ta zama imamu abibbi. Wala qad kazzaba ashabul
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
Na'am.
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
To Allah ya ce wala qad kazzaba ashabul hijri. Dalilin da an ka ce masura suratul Hijr kenan. Wato haƙiƙa mutanen Hijir sun ƙaryata. Me sun ka ƙaryata? Al-mursalina, sun ƙaryata manzanni. Wala qad kazzaba ashabul hijr al-mursali. A Hijir ɗin nan menene? Malam ya ce wadun bainal Madinati wa Sham, wani rahi ne tsakanin Madina da Sham. Wa hum Samudu, su mutanen Hijir ɗin nan su ne Samudawa, mutanen Annabi Salihu alaihi salam. Sun ƙaryata manzanni. Me yasa an ka ce sun ƙaryata manzanni? Ai manzonsu ne Annabi Salihu suka ƙaryata. An ka ce sun ƙaryata manzanni bi takazibihim Saliha, saboda ƙaryata Salihu da suka yi, Annabi Salih, sai aka ce sun ƙaryata manzanni. Me yasa aka ce sun ƙaryata manzanni, an manzo guda na ko suka ƙaryata? Li'annahu takazibun li baqir rusul, don ko ƙaryata manzo guda, Annabi Salihu, ƙaryatawa ne ga manzannin duka. Wanda ya ƙaryata manzo guda biyu ya ƙaryata manzannin Allah. Kamar mutum ya ƙaryata littafi guda cikin littafin Allah, ya ƙaryata littafin Allah baki ɗaya. Kamar mutum ya ƙaryata aya guda daga cikin Alƙur'ani, ya ƙaryata Ƙur'ani baki ɗaya. Kamar mutum ya ƙaryata hadisin manzon Allah guda, ya ƙaryata manzon Allah baki ɗaya. To wanda ya ƙaryata manzo guda ya ƙaryata manzannin Allah. Don haka sai Allah ya ce wala qad kazzaba ashabul hijr al mursalina. Mutanen Hijir sun ƙaryata manzanni. Me yasa an ka ambaci ƙaryata manzo guda ƙaryata manzannin ne gaba ɗaya? Malam Abdullahi ya ce lishtirakihim fil maji'i bit tauhid, don abu guda sun ka zo da shi. Duk manzannin Allah tauhidi sun ka zo da shi. Wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasula.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Abinda aka aika manzannin Allah da shi kenan tauhidi. Wala qad ba'asna, haqiqa mun aika, fi kulli ummatin, cikin kowace al'umma, kowace al'umma mun aika mata rasula, wani irin manzo mai girma mai daraja wanda aka aika ma wannan al'umma. Kuma abin da ya zo da shi, shi manzon nan, kamar abin da sauran manzanni sun ka zo da shi, ani ibudullah wajtanibu taguta, ku bauta ma Allah shi kadai, ku nisanci ɗagutoci. Abinda ake kira ɗagutu, Duk abin da zai raba mutum da shari'a, ko ya raba shi da hanyar Allah, ko ya raba shi da Allah, ko ya sa cikin kahirci ko cikin sabon Allah. Daga cikin manya-manyan ɗagutoci akwai Iblis. Manya-manyan ɗagutoci kenan. Akwai bokaye, suna cikin manya-manyan ɗagutoci, duk suna cikin manyan ɗagutoci. Akwai biyar son rai, duk ɗagutoci ne manya. To ku nisanci ɗagutoci, duk abin da za a bauta ma wanda ba Allah bai yadda da bauta da aka mai ɗagutu ne. Wanda duk aka bauta ma ba Allah ba kuma ya yadda da wannan ibadar da aka yi mai bai hana ba, to ya zama ɗagutu. Kamar wani tsohon da an kai masa sujuda yana gani ko bai ce a bari. Aka duka an ka faɗi aka yi mai sujuda, aka aza goshi ga ƙasa kuma yana gani bai ce a'a ba. Kaga shi ba sai an ce ɗagutu na ba, shi ya kamata ya ce maka ne shi ɗagutu ne. To duk wanda za a yi mashirka a bauta mishi koma da bayan Allah kuma ya sani ana yi bai hana ba, to ɗagutu ne. Gakkace Shehu Usmanu na ciki, Shehu Usmanu bai san ana yi ba, don haka bai cikin ɗagutoci. To amma su ga waɗanda sun ka riƙe shi abin bauta, su gare su ɗagutoci ne, amma shi ga kanshi shi ba ɗagutu ba ne. Akwai abin da ka zama gunki ga wanda ya yi mai bautar ba ga kanshi ba, kamar kabarin waliyai, kun ga yana zama gunki ga wanda ya bauta mai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi addu'a ya ce, Allahumma la taj'al qabari wasnan yu'bad. Allah gakkasa kabari na ya zan gunki wanda ake bauta ma. Ashe kun ga in an bauta ma kabarin manzo Allah ya zama gunki kenan. Bai san an yi ba, amma shi ga wanda an ka bauta ma kabarin nashi ba gunki ba ne shi, amma ga wanda ya bauta ma ya riƙe shi gunki, ya zama gunki ga wanda ya bauta ma. Saboda haka kun ga hubbarin Shehu gunki, ba wai sai an yadda ba, gunkin ce. Ana bauta ga kabarin Shehu ko ba yi? Ana kai ga rawa ko ba a kai? Ana karanta tahiya ko ba a karantawa? Hadda akwai inda ma aka sallah raka'a biyu. Akwai sadana suna nan masu gwada maka, aji takalmin ka nan sai aje, to karo gaba, to duka nan, to faɗa ma Shehu abin da ka zo da shi, faɗa ma Shehu buƙatar ka, kuma ya sa abin da ka kawo. Ka je 419 wai duk abin da ka zo da shi Shehu ya sani, amma haɗu buƙatar ka. To abin da an buƙata ta Shehu, shanu na sun ƙare, Shehu yara na duk sun rasu, Shehu ban da komi, Shehu gani ban da lafiya. To duk Shehu ya jiya. Ka ji wani katon banza na wai Shehu ya jiya. To kaga wanga abin da aka yi ga Lata da Uzza shi na fa aka yi ga kabarin Shehu. Wajen wa gaskiya na ko ba gaskiya na ba? Abinda aka yi ga Lata da Uzza ana ne ga kabarin Shehu ko ba yi? Ana yi. Kai hamma a wani wuri ba sai an hurce, sai ma an ƙara toliya bisa ga abin da aka yi ga Lata da Uzza. Afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra.
اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى.
Tilka idhan
تلك إذا قسمة ضيزى.
Ka gani, afara'aytumul Lata, shin kun ga Lata? Lata gunki ne ga mutanen Ɗa'ifa, Saƙifu su suke bauta mishi. Wal Uzza, kuma da Uzza gunki ne na Ƙuraishawa. Shi yasa ranar yaƙin Uhud da an ka kammala yaƙi, Abu Sufyan lokacin yana cikin kafirai, sai ya yana kirari yana cewa lana Uzza wala Uzza lakum, mu muna da Uzza, ku ba ku da Uzza. Wai mu'minai aka cewa ba su da Uzza, wai har alfahari suka yi da Uzza. Yadda mushrikai yan bid'a ka alfahari da hubba da haka suka alfahari da Uzza. Manzo Allah ya ce ku ansa mai.
Suka ce ni za mu ce manzo Allah? Manzo Allah ce ku ce Allahu maulana wala maula lakum. Ku Uzza gare ku, to mu ko Allah shine maulan mu, ku ba ku da maula, ku ba ku da majibinci, mu majibincin mu shine Allah, ya kuma ishe mu. Ba mu da hubbari, ba mu da kowa, Allah a gare mu, kuma Allah ya ishe mu. Kai mai alfahari da hubbari.
أن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين مولى لهم.
الكافرين لا مولى لهم. Wa abin da Allah ya ce, saboda Allah shi an maula, majibincin muminai, da al'amarin muminai hannun Allah yake. Amma su kafirai la maula lahum, ba su da majibincin al'amarin, ba su da kowa in ba Lata da Uzza da Manata ba, su dai a gare su. To wato wannan Lata ɗin gunkin ainihin Saƙifu a Ɗa'ifa, da Uzza gunkin mushrikan Makka Qurayshawa, da Manata, waɗannan gumakan gaba ɗayansu, wato Allah ce shin kun ga waɗannan gumaka? Shin kun ga suna amfani ga masu bautarsu? Shin kun ga suna cutawa ga wanda sun ƙi bautarsu? Suna jawo amfani ko suna kare cuta? Ba su ko guda. Eh? Afara'aytum Allata wal Uzza wa Manata thalithata al ukhra. Eh? Sai Allah ya ce alakum zakar wa lahul untha, wai ku ne adda namiji, su shi kuma Allah shi adda mace? Ku adda maza, Allah adda mata. Me yasa Allah ya ce haka nan? Don sun ce mala'iku ɗiyan Allah ne mata. Cikin waɗanda suke bauta ma akwai mala'iku. Misa suke bauta musu? Ɗiyan Allah ne mata. To wai yanzu shi Allah shi adda ɗiya mata, ko adda maza? Shi yasa wa idza bushira ahaduhum bil unsa.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا.
Wa huwa kazim.
وهو كظيم.
Yatawara minan nas.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. أيمسكه على هون أم يدسه في التراب.
Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa, in an kai ma ɗayan su bushara, halin jahiliya kenan, kuma ɗabi'ar jahilaita cewa ba a son ɗiya mata, ɗabi'ar jahilaita. Don haka in an kai ma ɗayan su bushara da cewa an haifa mai mace, me an kai haifa? Aka ce ɗiya mace aka samu. Zalla wajhuhu muswadda, sai huskar shi ya kasance mai yin baƙi ƙirin, yayi tukun tukun da huska, da gani ne cikin alama baƙin da yake. Wani an kai mai ɗiya mace an kai wa mai. Min su'i ma bushira bihi, saboda munin abin da an kai mai bushara da shi. Wai mugun abu an kai mai bushara da shi, an haifa mai ɗiya mace. Ya tawara min alqawm ko sai ya dora wai ɓoye ma mutane wai kai wai ko son ya hito a gane shi ba ai wai wani an samu a ce karuwa an ga samu, eh an samu karuwa ne aka samu ɗiya mace. Saboda haka ko son a gane shi don ga ai mai murna bai ko son a gane shi, saboda munin abin da aka mai bushara da shi. To sai tunane ɗaya zai kamawa, ayyun su kuhu ala hunin am yadsu bi turab. Shin wai haka nan zai riƙe shi dai ya ta yi wulakantar da shi, ya riƙe shi haka nan na kashe, tunda ɗiya mace ce? Am yadsu bi turab, ko dai ya tona ƙasa ya turbuɗe shi, ya turbuɗe ta. Wannan alama ta turbuɗe ‘ya'ya mata da ayyukan jahilai ne na jahiliya, wanda kuma Allah madaukakin sarki ke cewa wa izal mau'udatu su'ilat.
الموءودة سئلت.
Bi ayyi dhanbin qutilat.
بأي ذنب قتلت.
Lokacin da wadda aka turbuɗe da ranta aka tambaye ta, don sai Allah ya tambaye ta, ya sa a tambaye ta bi ayyi dhanbin qutilat, wani laifi an kashe shi? Sai ce qutiltu bi ghairi dhanbin, ban yi laifin komai ba, Allah kashe ni dai an kai. Masu kashe yaya mata kenan, ba son yaya mata. To shine Allah ke cewa shin wai alakumuz zakar, ku da ɗiya maza, wala hul unsa, Allah shi adda yaya mata. Tilka idan qismatun dhiza, wannan rabo ta zalunci ta, babu adalci ciki. Bagiran da Allah da ya ku shi kuke iza ma abin da ba ku so, ku ku keɓanta da abin da kuka so, ku keɓanta da ɗiya maza, Ku bar Allah da ɗiya mata gari a baku. To shine malam yake cewa wannan wato in menene, ina ne karatun mu? Eh, wa an Jabir. To daga Jabir. Eh, na'am. Eh, inna wa ma khalaqana ma to aha eh to wa an Jabirin, an karbo daga Jabir dan Abdullahi, sahabin manzo sallallahu alaihi wa sallama, qala mararna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama alal Hijr, mun biya tare da manzo Allah a Hijr. Fa qala lana, sai manzo Allah ya ce muna: la tadkhulu masakin allazina zalamu illa an takunu bakina. Gakku shiga a gidaje, kuhan gidajen waɗanda suka yi zalunci an ka halaka su, su bi su hurce wurin nan kuhan gidajen. Sai annabi ce to gakku shiga face illa an takunu bakina, sai in kun zama masu kuka, ku shiga kuna masu kuka, li'alla yusibakum mithlu ma asaba haula'i, ga misali abin da ya samu waɗannan ya same ku, yadda an ka halaka su, ga kuma wannan ya same ku. Thumma zajara rahilatahu hatta khalafa, sai manzo Allah ya tsawaci raƙumatai, ya tsawace ta, sai sauri har sai da ta kurce wannan wurin, ta kurce kuhan gidajen nan nasu. Qala Ibn al-Arabi fil Ahkam: la tajuzu salatu fiha li'annaha dar sukhadin. Ibn al-Arabi ya ce bai halitta a yi sallah kuhan gidajen nan nasu saboda gidan hushi na, inda Allah ya hushi. Wala tayammamu biha, kuma ba a tayammama da ƙasar. Wala wudu'a, kuma ba a alwala min ma'iha. Ko gane ko? To wannan fa ba magana annabi bace, magana Ibn al-Arabi ce, ai ruwa duk ɗaya ne. Fa kullu zalika mustasna min hadith ju'ila liyal ardu masjida. Wai wannan duk an yi istina'in shi cikin cewar da annabi yayi, an sami ni ƙasa ko ina wurin sallah. Yace to wannan banda wagga ƙasar, banda gidajen nan na ashab, wato mutanen Annabi Salihu, Hijir, banda wannan ƙasar, kuma wannan ruwan banda shi, kuma ƙasar ba a taimama da ita. Wata horon kuma mai tsarki abin taimama, a yi taimama da ita babu ruwa. To wannan hadisin ya game ƙasa baki ɗaya. To amma wagga magana ta yi istisna'i wannan. To magana Ibn al-Arabi tana keɓe abin da ya zo cikin hadisin annabi, kaga ba ta istisna'i shi, ba ta hasace shi, umumin nan na nan. Kun fahimta ko? Wannan ijtihadi ne na Ibn al-Arabi, ba hadisi ba, ba aya ba, don ku lura da wannan. To nan muka tsaya ko? Wa ta na.